Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni na Umar S. Kalibson da kuka sani da Kalibson Ministry. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a TV channel, haka zalika za ku sa a TikTok, kai sorry, za ku same ni kuma a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube. A in ba ku manta ba, na alƙawarin cewa 10,000 subscribers zan making 10 videos wanda bai wuce 10 10 minutes. Wanda a bidiyon namu kuma za mu yi bayani akan abin da ya ƙunshi zamantakewa na aure ne. Za mu yi magana kan abin da ya ƙunshi zamantakewa na aure, tun daga kan ganin yarinya, sasantawa, magana na iyaye, zuwa lokacin biki, me ya kamata, me ya dace, me ya cancanta, har zuwa zamantakewa kan auratayya. Wannan bidiyon zai taimaki iyaye, zai kuma taimaki yaran masu yin auren da 'yan mata da samari, kuma zai taimake ka a matsayin ka na mahaifi. Saboda in ka duba tun daga episode 1, tun daga na farko da na fara har zuwa na ƙarshe, duk abin da na kai na a ciki da kuma na faɗa a ciki, ko da baka ɗauke shi da muhimmanci ba, to yana da matuƙar tasiri. So a wannan zan kawo abubuwa guda 10 wanda ya zama cewa mata ba sa so a dinga musu, ko kuma mata kwata-kwata ba sa so. Yayin da maybe in akwai isasshen lokaci zan iya kawo na maza ɗin, ko kuma na duka mata guda, mata ba sa so, maza ba sa so, ko da guda biyar ne, in ya so a bidiyo na na gaba sai mu ƙarasa. Wannan dai shine a taƙaice bidiyo na tara, wanda daga shi kuma sai na 10, daga na 10 kuma shikenan insha Allah sai kuma an ƙara haɗuwa a wani jikon ko a wani videos ɗin ko kuma a wani topic ɗin ko kuma a wani playlist ɗin. A gabaki ɗaya wannan playlist ɗin sunan shi abin da zan saka ma'aurata ga naku, ko kuma gare ku ma'aurata, ko kuma naku na ma'aurata, ko kuma dai 10,000 subscribers gift, is depend on sunan da na ga ya kamata a ce na saka da ƙarshe. So kowanne wannan guda 10, kowanne ɗaya bayan ɗaya yana da ma'ana, kuma akwai abin da yake magana a kai. Wanda abubuwa ne guda 10 wanda kai namiji idan kana yi, to ka san cewa ko da matarka bata gaya maka ba, to lalle ba ta so. Saboda duka mata na zauna na yi research na fitar da wannan bayanan. Akwai ɗan wani takaitaccen labari zan bayar a kaina wanda yana da kyau ake kun sani. Bayan karatun hisabi da na iya dai ɗan abin da na sani, ina da experience akan abin da ya danganci rayuwa na ɗan adam. Tunda na karantar, na karantar da 'yan mata, na karantar da samari, na karantar da yara, na karantar da manya. Amma mafi aksari a baki ɗaya experience ɗin da nake da shi, ina da experience ne na abin da ya danganci karantar da magidanta. Kuma ko a jami'a abin da na karanta kenan. Education na karanta, kuma adult education community development na karanta. Kun ga wannan course ɗin, ko ba kuma ko da ba wai abin da ya danganci ilimin hisabi ba dai, a taƙaice dai wannan course ɗin course ne mai matuƙar amfani wajen wayarwa da al'umma kai akan zamantakewa. To bacin haka kuma na karantar, na zauna na koya, na sani, kuma na zo kuma na koyar. So da haka wayannan ababen ba sababa ba ne a gare ni. So za mu shiga abubuwa guda 10 da mata ba sa so. Zan kuma kawo abubuwa guda 10 da maza ba sa so. Kana kuma zan kawo abubuwa guda 10 da ku ba kwa so, ma'ana na macen ba ta so, shi ma namijin baya so, sai ku kiyaye haka. Saboda kiyaye hakan shi zai ƙara taimakawa wajen tafiyar da auren ku. Kuma wallahi duk wani matsala, abubuwa guda 10 da zan kawo, duk wani matsala da za a samu a aure to bai wuce ɗaya daga cikin 10 nan. So da fari, abu na farko da za mu fara saka, muka fara saka a list shi ne mace ba ta son in ta zo ma da magana ka ɗauke kanka kana yin wani abu, ko kana chatting, ko kuma kana hira wani daban, ko kuma ka ɗaga wayan wani, ko kuma wani abu makamancin haka. Mata ba sa so. Ko kuma ka zo ta zo tana ma magana kana ke dalla kaza kaza, ko kuma ke kina damuna kaza, ko wani abu. Mace ba ta son irin wannan. A taƙaice ita mace tana so idan ta zo ma da magana ka ba ta lokaci, ka saurari maganarta, ka fahimci inda maganar ta ya dosa. In shawara take nema ka bata, ko ma bata buƙaci shawara ba, in abu ne da ya kamata shawara ka bata shawara akai. Mata suna son dai gaskiya a taƙaice a ba su lokaci wajen tattaunawa. Mata suna da matuƙar buƙatan wannan, ko da matarka bata gaya ma haka ba, da buƙatan hakan. Ya ku waɗanda kuke nesa da gari da inda matanku suke, ko kuma wanda kuke tafiya ku bar matanku a gidajen, yana da kyau duk inda ka je ka samu lokaci a within 24 hours ka sama mata ko da awa ɗaya ne da za ku yi waya da ita, ka ji wasu abubuwa tattare da ita. Ko da ba zai yiwu ka samu damar yin video call ba, to yana da kyau ku samu damar yin waya. Ko da ba za ka samu damar yin waya ba, yana da kyau to ka samu damar yin chatting da ita, har idan hakan zai iya yiwuwa. Babu daɗi a ce ta zo tana ma magana kana kallo a wani waje, maybe a TikTok ko a wani abu. Ya kamata a ce duk sanda ka shigo gida ko duk sanda kake tare da ita, ya zamto duk wasu activities ɗinka ka ajiye su a gefe.
Ko da baka ajiye duka 100% ba, ka ajiye wajen kashi 70, 80 ko 90 cikin 100. Ka bata lokaci ka saurari duk me ta zo da shi, musamman in ta zo ma da magana. So haka zalika abu na biyu kuma ga ma'aurata, ga wanda suke da 'ya'ya, mace tana son ka nuna damuwa akan ta kuma ka nuna damuwa akan 'ya'yanta. 'Yarta ba lafiya ko ɗanta ba lafiya, to ka nuna damuwa akan wannan. Akwai wani karin magana da ake cewa duk wanda yake son uwa to ya so 'ya'yansa, to ya so 'ya'yanta, sorry. To hakan mace tana da son wannan. Lalle ko da bazawara ce, misali tana da ɗaya ko biyu, wanda ya fi bawa ko ya fi bawa ɗanta kulawa ko ya fi ɗaukar ɗanta da muhimmanci, ta fi mai kallon mai mafi muhimmanci a sauran saurawan nata. Amma in ka nuna halin ko in kula, ko da ɗan da kuka haifa ne kai da ita, ka nuna halin ko in kula akan yaron, sanda wani abu zai je ya biyo aka ce kai da baka san ma yaya yaron yake fama ba. Mafi akasari kuma na zauna na kalli cewa wannan a society is common thing, abu ne da ya zamto cewa ya zama ruwan dare a cikin al'ummar mu. To a taƙaice ya kamata a ce maza mu kiyaye, mu ba wa matanmu lokaci na hira da su, mu kuma ba wa matanmu kulawa da su kuma da 'ya'yansu. Na biyu kenan. So na uku, rashin kulawa yana kawo matsala dangane da zamantakewan aure. Rashin kulawa na abin da ya cancanta, musamman ko a fagen ci ko a fagen sha ko a fagen sutura. Rashin kulawa akan abin da ya danganci yanayin zamantakewa, duk irin hakan na kawo matsala. Rashin kulawa akan waye ƙawayenta ko waye take zuwa gidan, waye take jin shawaranta. Duk in ka kasance kana nuna rashin kulawa akan irin waɗannan ababen, abin da zai je ya biyo baya ba za ka ji daɗi ba. A bisa shawara shi ma wannan yana da matuƙar kyau a dinga kulawa da shi. So sai kuma kulawa da lafiyanta ita a karan kanta. Kaina na ciwo, nuna damuwanka akan wannan ciwon kan. Ɗan motsinta ɗaya biyu, ya kan ne, ka bari in kama miki kan, ki sha magani kaza, ka gane, nuna tausasa mata, ka nuna mata tausayi a kai. To ya kamata ki samu bacci, ya kamata ki haka ke wannan, bari ni zan yi. Ya kamata duk ka nuna mata irin wannan. Saboda mace tana son ka nuna mata kulawa a lokacin da take da buƙata, musamman a lokacin da bata da lafiya. So sai kuma tsafta da kuma kula da kai. Saboda majority maza mu ba mu cika yin irin hakan ba. Zaka samu cewa akwai wanda yana da sutura ta fi kaya fi kala 100, amma ka yi wanka, ka yi kwalliya, ka zauna a gida gudan matarka ta ganka ta ji daɗi, ba kwa haka. Mafi akasari musamman ga wasu angwaye, sai dai a zo a samu mutum da jallabiya da guntun wando ya zauna kamar wani ɗan tsohon ɗan ƙwallo. Hakan bai dace ba. Yana kyau ka kula da jikinka wajen tsaftace kanka, ɗan sajen nan, ɗan gemu nan da suke so, tunda mu dai ba ma bari. Ya kamata a ce kana kulawa da shi, ka fahimci cewa me take so. A'a, tana son saje, to ka tara mata idan kana da hali ko kuma idan kana da dama, saboda shi ma tara sajen dama ne. In ka yi mai tara gashi ne, kai ya zamanto ka zo kusa da ita gashin ka na wari, saboda akwai masu irin wannan. Sai ka ji gashin su na wari. A hammatan nan naka dala a dinga ɗan kulawa da ita, ɗan wannan warin a ji ba a yi, ba ta yi kwata-kwata. Saboda akwai wanda su nature su haka Allah ya halicce su, suna da irin wannan warin. Akwai wani magani da akan yi amfani, an ce alimin ko in kai wanka ka samu alimin ka goga hammata, yana rage warin hammata da sauransu. In fito dara da ran faɗa. Ba iya hammata ba, wannan da matsi matsin naka su ma dai akwai wanda nasu yana wari. To a dinga kulawa da kai, a dinga kulawa kan haka. Tabbas mata suna son tsafta kuma suna son su zamto cewa mijinsu ya yi tsafta. Kai ya zamto cewa ta fita anguwa ko ta fita wani guri, zaka zo ka ɗauke ta, ta dinga jin kunya, ta ce a mu haɗu a waje kaza, a na kusa ƙarasowa waje kaza, to bari na tsaya daidai waje kaza in jira ka. Ta fita daga cikin ƴan uwanta ko ƙawayenta, saboda me? Tana jin shakka ko kunya a ce ka zo a yanda kake jargargar ɗin nan. Wani kayan da yake zai je wajen aiki da shi, da shi zai dawo mata gida, ya zo kuma gabaki ɗaya duk ya dame ta da shi. In fact ya kamata kayan aiki suna can gurin aiki. Kayan da zaka sa ka je aiki da su suna nan. Ka sa ka je aiki ka cire, ka yi sa kayan aiki ka yi aiki, ka cire ka mai da kaya, ka dawo da shi gida, ka yi wanka, ka gyara jikinka, ka sa wasu kayan. Ba wai ita kaɗai ne kai ba, wai yanda kake so ka dawo ka ganta tsaf tsaf, ta yi clean, ta yi kyau. Haka ita ma tana so idan ka dawo ka yi mata wannan. Amma majority maza mu ma ba mu cika kula da irin wannan ba, sai ka ga mutum gaja kawai da shi. Ai haƙuri fa na ɗan yi zafi da kalmar gaja. So ba a ma mace kuma kushe. Kun gane? Misali a ce kamar misali ka kushe ta, ke dalla da wani bakin ki kamar kaza, ke dalla da wani idanuwan ki duk kaza, ni ban san ma me yasa na auro ki ba, ni ban san. Wasu mazan suna da irin wannan ɗabi'u. Ke da shi ke tafiya kamar wata tattabara. Duk wani abu da zaka siffanta ta da shi, idan dai ba za ka siffanta ta a matsayin burgewa ba ne, kar ka siffanta ta a shi, saboda mace ba ta son wannan, takan iya riƙe wannan abun a zuciyarta. Ke dalla da gashin naki ma da baki ɗaya da bai wuce kaza ba, ke dalla daga baki ɗaya kan naki ma da bai, duk ba sa so. Ke jiba faracinan ki ka ce wata horuwa, saboda akwai mata masu tara irin farce haka.
Ka zo kana irin kushe ta. At least ko zaka mata wani maganan da baka son wannan abun, sai ka mata cikin hikima, ta iya fahimtar cewa wannan abun ka sending mata message ne. To mace dai ba ta son a kushe ta, kuma wace iri ce. Ko da misali ta haifafa, ta haifi yara, ta ɗan jaƙwalye ɗin nan, ka dinga nuna mata cewa ni ai yanda na ganki yake kike a budurwa haka kike har yanzu ma. Tana son haka. Amma ka zo, ke yara ki fa jibe ki yanda kika wani magwatse, yanda na auro ki ai ba haka kike yanzu ba, kin wani, to wa ya ƙarar da ita? Ba kai ba ne? Eh, ko ba kai ba ne, kai ka ƙarar da ita. So at least mace ba ta son wannan, ba ta son ka kushe ta. So bayan mace ba ta son kushewa, idan su biyu ne, to kada ka yadda har ɗaya ta iya gane cewa kana nuna fifiko a kanta. Ma'ana kana nuna fifiko akan amaryar ko kana nuna fifiko akan uwar gidan. Mace ba sa son haka. Ko kuma za ka ƙara aure ta, ai wallahi ai yarinya nake bari kawai, ai maman wani baki ganta ba, ka ci abun nan nata a tsatsaye suke, in kika ganta ga diri. So ba sa son irin wannan abun, sai a kiyaye, saboda wannan ɗabi'u ne na wasu mazan suna da irin shi. Ai dama ai wacce kaza, in dai ba wai ta mu ta ma abin da ni to me sometimes nakan faɗi haka ga saboda me, dan an amun abin da ya ɓata min rai, ni ma sai in faɗi wani kalmar da ni ma sai an ji a jiki, sai an ɗan ji haushin abin, sai aka ga an kiyaye. To wannan ba matsala ba ne. Amma kawai just ana ɗan hirar nan, ai wallahi baki ai daɗin amarya kike, ai ita amarya kike, ai duk sanda aka zo kaza kaza. Mata ba sa son wannan. Ko da akwai abin da amarya take da kake so da ita wannan ɗin ba ta yi, sai ka gaya mata shi ma, ka sending mata message indirect, ta iya fahimtar message ka sending mata. Su mata ba sa so a nuna fifiko ga ɗaya da wanda idan su biyu ne, ko kuma ka nuna fifiko akan ɗaya. So mata suna son ka yabi wani abu da suka yi, misali a ce kwalliya, kai gaskiya kin yi kyau, kin ga yadda kika ƙara kyau, ni me yasa kullum kina an gane. Mata suna son irin wannan. Ko kai namiji ma ka so hakan, ka sa kaya dai ta ce ma ka yi kyau, wallahi ka ji wani daɗi a zuciyanka, barantana ita su da suke son irin wannan abun. So ka nuna, ka yaba mata wannan. Wasu mazan wajen ba kai baka yaba mata ba, wani ah kai ai hajiya kin yi kyau, hajiya gashi kaza kaza kaza, ko kuma wani mai tallan abu ya ce ai hajiya kin burge ni kaza kaza, wallahi sai kaga ka fara ƙofar samun matsala. In ta abu ka fara yaba mata, ko da abun nan bai burge ka 100% ba, ka yaba mata a ciki, sai ka ɗan mata gyara. Ai ko amma ɗaurin kin ga inda kika ɗaurin nan, wasu za su iya miki dariya, ni dai kin burge ni a hakan, amma ko da a miki dariya barin ji daɗi ba, ki ɗan yi iri kaza, ko kuma ki gyara ki irin na ranan nan. Sometimes haka za ta iya fahimta. Ta ji daɗi kuma ka gaya mata wani abu a gyara a gyara. So da haka mata ba sa suna son a yaba musu, shi yasa ko azumi ne, da azumi fa ku ga dai duba dai azumi ne, amma da an satin sallah ya shigo, za a fara ƙunshi, a fara gyaran gashi, a fara kaza, sai a fi sati ana kwalliya. Duk dai dan rana ɗaya zuwa rana da ba su wuce kwanaki 5 ba, a ta kwalliyan nan. Su mata suna son in suka yi abu a yaba. Ai ni na lalle baka yaba min ba kaza kaza kaza. Ai haƙuri wallahi tun da nake son in yaba, wallahi ki bari, ai ni na ma rasa me zan ce ne ma, wani irin yabo zan ma lallen nan kaza. Sai ta ji wani daɗi. Amma kana nan dungun ƙaho kaka kamar saniya. Wallahi wasu ku kuke ja mu ku kuke wannan. So mata ba sa son ka yabi wata ko ka yabi wani a gaban su, musamman wata. Duk da shi ma namiji bai so, za mu zo kan namijin. Amma mata ba sa son ka yabi wata a gaban su. Kai ai baki bari kawai, ai wannan ƙawar take da ke kaza ɗin nan, ai ni da ina da ita ko ta iya magana, wallahi ba za ta ji daɗi ba. Ai ƙanwarki wallahi in kika ƙanwarki yanda ƙanwarki take tafiya da haka ke tafiya, kika ai da kin tara samari da yawa, da ba zan iya auro ki ba ai wataƙila. Ba sa so. Mata ba sa son ka yabi wani ko ka yabi wata a gaban su. Abin na musu ciwo sosai. Ni na sometimes in an kular da ni, ni ma ina ɗan yaba, ya ce ai da wacce ce kaza da kaza ne. Sai an jawo shi, na san eh ni ma ɓata min rai akai. Amma in za ka yi hakan, kai a bisa siga. So abu na ƙarshe shine mata ba sa so a musu faɗa ko kuma a musu faɗan dai a taƙaice a gaban ko ƴaƴansu ko wani, ko da ɗan uwanka ne, ko da ƴar uwarta ne, ko da abokiyar zamanta ce, ko da misali ƴarta ce, ko da uwan nata ne. Mata ba sa so a musu faɗa a gaban wani. Ba sa son wannan kwata-kwata. Saboda ni na san wa'inda da ka musu faɗa gwanda ma ka dake su. To faɗa a gaban jama'a is unlike ka tozarta ta ne. Gwanda ka ja ta ɗaki, ke bari ki ji muke dara-dara da muke a gaban mutane, gwanda muke ni da ke, in baki gyara ba kuma gaba a gaban mutane zan yi. Abu kaza da kaza da kike da kaza da kaza ba na so. Baya da bai kamata ba, kaza kaza. Fine and good. Wannan su ne dai abubuwa guda 10 da mata ba sa so.
Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye, saboda muna ganin su kaman ba wani abu ba, wala abu ne da suke da matuƙar tasiri sosai. So duka duka a wayannan guda 10 mun ja bidiyon ma ɗan yi tsayi, so ya kamata a ce mun tsaya a haka. Na yi alƙawarin bidiyon na waje bare dinga wuce minti 10 ba. Na san ko zai wuce minti 10 ba, zai dai kai minti 20 ba dai a taƙaice. Na gode, wassalamu alaikum. Saura last bidiyo da ya rage, daga shi kuma sai a ce muku bisalam. Na gode, wassalamu alaikum.